Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Mu je ziyarar Matawalle minista a wanda ya kawo karo na biyu a jihar Zamfara. Na ji lokacin da ya shigo ya nashi rangadi, kuna wurin convention ɗinku na jam'iyyar PDP a abun nan a Ibadan. Amma ka ji kalaman da ya yi. Abu wanda ke jayo hankali na, wanda ina ganin you are in better position ka responding to wannan ikirari dai, shine na cewa duk ayyukan titunan nan da gwamnatin Dauda ke ikirari tana yi, magana ce ta ƙarya, domin gwamnatin tarayya ta bashi kuɗi. How do you perceive wannan comment ɗin? Because he emphasized cewa titunan nan kuɗi ne daga gwamnatin tarayya aka ba gwamnati, ya faɗa clearly.
Waton na daɗe kullum in ta mai da martani akan Matawalle ko wasu abubuwan da mutane suna ganin na yi ƙaranci da ya kamata a ce ina mutunta wanda babba ko wani abu. Matsalar sun kasa gano dalili ko hali. Yanzu bari in faɗa masa wasu 'yan halayya kaɗan, abinda za ka iya auna mutum. Because in kan lura, Annabi Musa alaihi salam, wani rene shi ba Fir'auna ba? A al'adance Fir'auna uba ne ne ko ba?
Ba ne ne.
Ya faɗa mai gaskiya ko bai faɗa?
Ya gaya mai.
Ya yaƙe shi, ya yi rigima da shi ko bai yi?
Ya yi rigima, ya yaƙe shi.
To wannan laifi ne?
Laifi ba ne.
Tun da an ka Matawalle ya yi takarar ciyaman na local government, bai ci ba. Baba Yarima ya saka mai da kwamishina. Ya yi shekara 4, aka ƙara ba shi tiketi na National Assembly rep. Ya je ya yi term ɗin shi guda uku. Ya dawo ya takarar sanata, bai ci ba. Sannan Allah ya ba shi gwamna.
Break, sannan ya zama gwamna.
To ka ƙyale duk hayaniyar da ta fara ta Matawalle daga 2019 zuwa 2023. A ji wannan gehe ya ba yare SA, ya ba wasu kwamishinan, don haka za su ta tada jijiyoyin waya. Sai su ce ai mutumin arziki ne, saboda ko ɓarawo dan fashi yanzu ban da turji mata ta na so ne.
A ƙwarai ku.
Dan shi ba bai so ne.
Yana so ne.
Dalili?
Saboda yana taimakon su.
Dan uwa ne ba bai so ne.
Yana so ne.
Saboda mi?
Taimako.
To don haka ko ɓarawo ya sato ya baya wanda aka ba zai so shi, natural abu ne na mutane. Don haka ƙyale wannan. Ina so ƙila cikin mutanen da ya takarar ciyaman da su 1999 ko kuma kwamishinonin da ya kwamishina da su Tenuwa ta farko 1999 to 2003, ko reps ɗin da ya yi kwamiti da su zuwa 2011-2015, ka taɓa ganin mutum guda ya hito ya yabi halin Matawalle?
Tenuwa farko ko ta biyu.
Ko mutum biyu su zo su ce tabbas wanga mutum ya san daidai, yana bin daidai, yana bin ka'ida. To ka san dalilin da yasa ya tarkato yare ya ba su SA, ya ba su mukamai, su ba su san hali na ba, sai ya yaudare su, saboda abokai ne ba su iya tahiya da shi, wari ne ba su iya tahiya da shi. 2023 ba ya hulɗa da Bamban Shinkafi ba? Ya ake yanzu? Marafa ya ake yanzu? Ko Abdulaziz da bai yi ƙarfi ne da kuɗi ba, shi Abdulaziz ɗin ya sani, don an ce mai ɓarawon shanu da matan mutane. Ɗayan biyu, Abdulaziz yana wannan sana'ar tuba ya sun ka shirya da Matawalle.
Amma
Ko Matawalle ya koma cikin hulɗar shi ma sai sun ka zama
zai ce ma ya ne na siyasa irin wanda kuka yi.
To yanzu irin wanda suka yi ne.
Ai wai a ni ce 'yan siyasa.
Yawa, to Yanzu ya kai, yanzu ya ne ka yan siyasa.
ai riga ce nisa. Suna iya cewa ya
To yanzu don Zamfara ta koma baya, ita da ta saba da shari'ar musulunci, sai ta bi ɗan yarhe ya zama shugaban in yarhe ne. Ka gane? So in ka kalli wanga issue, shi ya issue na farko, mu je na biyu. Yanzu ko ɗan ɗanka yayi matsayin da ya takarar chairman na local government, lokacin vocational training school certificate gare, Allah ya ɗaga shi ya zama kwamishina shekara 4, still yana da vocational training school certificate. Allah ya ɗaga shi ya zama da ƙarin shekara 11, 12, still yana da vocational training certificate.
Ya yi tunanin haka.
Shekara 18 yana cikin hulɗar siyasa da samun ɗaukaka ta siyasa har 2018. Sai 2018 ya ji ya kai matsayin da zai rubuta WAEC. Don Allah, kai kana ɓata ma kanka lokaci game da irin wanga tunani.
Ba common sense cikin hulɗar gaskiya.
Ka ji na biyu? Na uku. Ya yi gwamnati shekara 4. Al'umma kuma duk sun ga me ya yi. Kaga duk masu zuwa gidan rediyon nan, waɗanda ya ba mukamai. To Allah ku samo man mutum guda da zai ɗaga Ƙur'ani ya ce wallahi tallahi Matawalle mutum ne mai gaskiya, mai adalci, mai riƙon amana. Kuma yana iyakacin ƙoƙari nai ya tabbata ya yi daidai. Kai ba sai sun riƙa Ƙur'ani ba, su rance. Tun daga abokai ne, kwamishinoni ne, har ciyamoma ne gaba ɗaya. To yanzu irin wanga mutum da ya haɗa wa'inga abubuwa guda uku. So yanzu irin wanga mutum ya hito ya ce zai shugabanci al'umma. Dole sai mun yi horo da kyakkyawa, mun yi hani da mummuna, don Allah cewa wal takum minkum ummatun yad'una ila alkhairi wa ya'muruna bil ma'ruf wa yanhauna 'anil munkari wa ulaika humul muflihun. Annabi Muhammad sallam ke cewa la ta'murunna 'anil ma'ruf aw la tanhawunna 'anil munkari aw la yushikanna an yab'atha Allahu 'alaykum 'adaba. Wallau ku yi horo da kyakkyawa ko ku yi hani da mummuna ko kuma ya kusa Allah ya jeho maku azaba wadda za ku mata roƙo ne ya ƙyale. Har ga Allah da Matawalle dai, wallahi tallahi horo ne da kyakkyawa muka yi da hani da mummuna. Ai ka san abin da ya maha ɗan APC lokacin, sai ya kunno yara, sai ya riƙe igiyar su haka, yana ba su allowance, ya ba su SSA Facebook. Da girman ka da mutuncinka kana hitowa a turo wani yaro ya maka kaskancin walakancin ƙarshen duniya. Kuma mu a al'adarmu duk wanda ya kai wani matsayi mutunci ne ya kaso da mutuncin iyalin shi. Duk abin da zai shiga a ci mai mutunci da iyalin shi ko akan ƙarya. To kuma kai kana irin Wamban Shinkahi ko Marafa ko Malam Wankala, an turo wani ɗan Facebook ya ma ƙazahi, ya ci ma mutunci da bai kai warin ɗan ɗanka ba. Ta ya kaka iya ba da ansa? Kuma in kai yi shiru a yaɗa ta a ce gaskiya ce. Wallahi Allah yana yin ruwan sama yadda ya ga dama ba don kowa ba, in ji bakin Annabi. Yana fitar da cari ba bakin kowa ba. Amma ni har yanzu in akwai abu guda da nika son Allah ya taimaka ya nuna mana, yin ruwan sama ranar da Allah ya kada gwamnatin Matawalle kuma ba damana ba. Wata iya ha uzunan wa'iya, APC su samo ɗan takara. Matawalle ba mutumin biya ba ne. Shekara ta 2 da rabi yana ministan tsaro. Bai shigo ba sai da zai yi siyasa. Bai je Maradun yan musu jaje ba. Mansur Ɗan Ali ya kawo makaranta ko bai kawo?
Ya kawo ƙwarai.
Sadiya Umar Faruk, gidaje ma har sun an ƙara gwamnati sai da ta zo sun kai launching ɗinsu. Ko ba a yi ba?
An yi.
Bello Tenta, duk makarantun nan da an ka fara yi na UBEC cikin jihar Zamfara, wai su.
Ta ba da kwangila UBEC.
Mi Matawalle ya yi na minista? Hoto ko da kwaran ƙasa. Sannan yaushe ka taɓa jin Matawalle ya tashi tsaye Abuja ya yi magana na a kawo ma jihar Zamfara agaji? Akwai jihohi da federal government ta ba tallafi na naira biliyan 100, biliyan 200. Wallahi jihar Zamfara daga office na Accountant General babu tallafi na naira guda da federal government ta ba.
Ako ga as minister ya kamata.
Airport, jirgi, in ana buɗe jirgin da zai wace ɓarayi in sun taso gehen Maradun ko wani wuri, wallahi sai an kira waya Air Force ko daga Kaduna ko daga Katsina. Airport ba aikin jiha ba ne. Amma saboda federal government ta ki taimaka mana, kuma muna da irin su Matawallen, muna da irin su Abdulaziz Yari, sai dai mu cire kuɗin jiha mu yi airport.
Thunder Blows Online TV.
Thunder